Son farkon ɗan adam ya zama akan wannan, saboda ran da izo duniya shine takunsa na farko a tafiya wacce take mafi haɗari. Ya shigo rayuwa wacce take ta jarrabawa, rayuwa da ba ta kwanciyar hankali ba, rayuwa wadda ake hisabi a kanta, rayuwar da a kanta ake cin riba ko a kanta ake faɗuwa, ko rayuwar da aka yi mata zango-zango tun daga sakan zangonta ne, sannan minti zango ne, mako zango ne, wata zango ne, shekara zango ce. Haka aka yi wa mutum. Kamar yadda mutum zai yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, akwai taku a tsarin tafiya, akwai mul a tsarin tafiya, akwai farsahi a tsarin tafiya, da irin waɗannan dai da ake lissafi dai na ƙarin tafiya. To haka ɗan adam Allah yi masa tun daga fitan numfashi matakin tafiya ne da na matsawa ba duniya baya. To tafiya ce a gaban ɗan adam yake Allah yi masa ita zango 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 zango. Haka ya dinga aiko masa da annaba alaihi salatu wassalam su nuna masa hanya. Shi yasa Ubangiji ya ambaci matakai na tsayawa wajen magana na Alkur'ani, ya ambace su aya. Abinda ake nufi da aya shine alama wadda ake sa maka idan kana tafiya. In ka fita bakin titi ka je shatale-tale, za ka ga rubutu a sama, za ga an yi shatale tana maka nan cikin tsohon gari za a shiga, nan hanyar gari kaza, nan hanyar gari kaza. To nan shi ake kira aya. Za ka yi da kanka a gurin za ka san ina za ka bin za ka shiga kaza, ina za ka bin za ka kana zuwa gari baka san za ka wani garin, kana zuwa bakin shatale-tale zai na maka ma hanyar da za ka ba shi ka tambayi kowa ba. Kana cikin tafiya za ga ana maka alaman nan fa akwai makaranta yara na tsallakawa, nan gurin dabbobi suna tsallaka, nan gurin diga jirgi ta ratsa, nan gurin akwai wani karyawa haka wata kwana da ya kamata ka kula da ita, nan gurin akwai kaza. Wannan su ne ma'alim. To shi ake kira aya. Ubangiji ya saukar da wayannan dangin mutum jagora a wannan tafiyar daga ran da aka haife shi har zuwa ran da za a fasa kukansa, wanda za su dinga jagora taran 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 ya samu kansa har cikin aljanna. To da haka wannan tafiyar da zai yi farkon zuwansa duniya, wanda za su haɗu da jarrabawa ta farko dai da babban muƙiyi shaiɗan, wanda baya sassautawa kuma baya mantuwa, ba kuma yaran gume wajen gaba da ƙiyayya, sannan kuma wanda ya daɗe wajen sharri ya kuma goge isaba isufa a kai, sannan kuma wanda isan makasar mutum wanda in yi masa harbi ba zai shura ba. To ka shigo kun sa kafar wando ɗaya da shi. Sannan ga kuma kana da babban muki da ya fi kowa ƙinka, shine zuciyar da Allah ya halitta maka a cikin ƙirjinka, ta fi kowa ƙinka, ita ma za ku sa kafar wando ɗaya da ita. Sannan za ku haɗu da sauran 'yan uwanka mutane, za ku samu karo na masalaha, kai kana son abu shi ina so, kuma abin ya zama guda ɗaya. To yanda za a yi wannan akwai bala'o'i a cikinsa. Sannan kuma Ubangiji ya ce jarraba ka zai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To wanda idiro cikin wannan abin tausayi ne, yana da buƙatar agaji da taimako, abu yanda Allah yake so ko ya sa masa albarka, wannan tafiyar da zai ya zama yayi ta bisa tsari, yayi ta bisa guzuri, yayi ta bisa jagorancin Ubangiji subhanahu wata'ala. To wannan ake so. Shi yasa ya ce zama na farkon mutum ala ahsanil halat. In ya zama ala ahsanil halat, to an sa masa dan ba na alheri. Daman tafiyar mutum ranaku guda uku suka fi muhimmanci a gurinsa. Su Allah ya bawa annabi haya tabbas, wa salamun alaihi, sai ce yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Ran da aka haife shi da ranar mutuwa da ranar tashin sa daga kabari. Da aka zo Annabi Musa Isa alaihi salam sai ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Aminci ya tabbata ganin Allah ya bani tabbas a ranar haihuwata da ranar mutuwata da ranar za a tashe shi, kamar yadda yawa annabi haya alaihi masallatu wassalam. To wannan ranaku suna da muhimmanci ƙwarai. To don haka ake son mahaifa su kula da mutum tun daga zaɓa masa mahaifiya da kuma kulawa da shi lokacin da yake ciki, wajen maganganun mahaifiya da ma'amalolinta da cin abincinta ya zama bisa shari'a. Sannan kuma mataki na uku, aka haife shi, tun daga masa tahaniki, yi masa huɗu ba ɗinnan da za a yanke masa cibiya, duk sai an bi su bisa tsarin shari'a. Saboda in aka kuskure a nan Allah ya zara hannunsa, shikenan abu ya lalace kuma. Su sai an kiyaye Allah a nan gurin. Sannan daga nan sai wajen raɗa masa suna da yanka masa haƙiƙa da za a yi, shi ma sai an zama an kiyaye shari'a a nan domin albarka ta shige shi. Sannan mataki na biyar shine wajen masa shayi.
Shi ma sai an kiyaye Ubangiji a wajen shayin, domin kar ai abin da Ubangiji zai zara hannunsa. Sannan wajen sa shi makarantar farko, wanda mu a yanzu muke kiranta nazare, sai an kula da malam kamar da Shehu Ilyas da ake ta, wanda za a iya kiranta firamare zuwa sakandare, kuma a kula da wanda za su kula da shi a wannan. To sannan har a zo mataki na ƙarshe, shine mataki na takwas, wanda za a yi mawayan fi 'ya'yan shi ya su kuma saurari sakamako. To da an ashi to daga kamar sa Allah ana tsawa da ikan da wada ne mata da yana da zai sa da za su ci marka su ba nuna mana. To wannan shi ake lawa. To shi kuma ba na ala na su ta fi kyawun hali fi ma baina rabbi ce zama kyakkyawa. Ya ce barkatan tarnon ta daga shi fiye da hula duniya farkon sa duniya tar ake yanzu ba abin da muke nema wannan kirkika a shi ba iya ina wani abu ba. Ita albarka haka take, sai in ta shige ka rayuwarka ga baki ɗaya, sai ka ga minti ɗaya naka a rayuwa idan aka auna shi sai ya fi shekara 10 wani, duk minti ɗaya naka. To ga Allah ya shigar maka da albarka, sai ka gama rayuwarka kai abun mamaki wanda mutane za su yi ta tunanin ya aka yi haka. Yanzu ka kalli kamar Hujjatul Islamil Ghazali, ka kalli shekarunsa, sai ka ga banda albarka da Allah ya saka bayan da za a yi ka ga wannan rubuce-rubuce da irin wannan gagarumin ilimi da ya gigita duniya da wannan ilimin nasa, in dai ba wanda ya saka hassada ba, to ya isa a kalli wannan al'amuran. In ka kalli kamar shi Abdullahi dan Fodiyo a nan rahimahullah, kaga irin yanda i a nan ƙasa, bai fita kowace ƙasa ba, a nan ya zo na yi karatu, amma aka ce ka auna shi da duk wani malami da i zamani da shi a faɗin duniya, ta ƙasashen Larabawa ne, a ƙasashen Afirka ne, a ƙasashen Asia ne, irin su India da sauran kusa ƙasashen Farisa, ba a samu malami da i rubutu wanda suka yi zamani ɗaya kamar sa ba. To saboda albarka Ubangiji subhanahu ta'ala isaka a cikin abun kankane. Ka duba ka ga Sa'adu dan Mu'azu radiyallahu anhu, gaba ɗaya a rayuwarsa shekararsa 7 a musulunci kakaf, amma da irinsu Annabi alaihi salamu da kansa ya ce al'arshi sai da ya girgiza kamar zai kari, saboda albarka da Ubangiji ya saka a cikin rayuwa. Sai ga ya zo a ɗan ƙanin lokaci ya samu darajar da zai tafi alfirdausul a'la. To ita ake nema ce kiyaye wannan abun, sai Allah ya saka mutum albarka. Kaga Anas radiyallahu anhu, lokacin da Annabi da je Madina, sai mahaifiyarsa Ummu Sulaimin radiyallahu anha ta ɗauko shi ta ce da Rasulullah gashi. Annabi sai kama hannunsa ya karɓa, ta ce na danka maka shi iya rayuwa, ya maka hidima. Annabi ya karɓe shi alaihi salam. Da Allah ya sa masa albarka, banda bari, ɗa namiji zuriya, sai da ya ga ɗa 100 namiji tsantsa, kuma dabinansa so biyu yake yaya, sai ya yanke sannan kuma su zo su yi da na mutanen gari. In aka yanke da na mutanen gari, sannan nasa isa ke yi ya yanke, sannan kuma na kowa ya fasu a yi. Kullum wace shekara so biyu yake ɗiban dabino, saboda albarkar da Ubangiji ya saka masa a cikin wannan. To wannan shi ake so, idan aka kiyaye ƙa'idojin Ubangiji subhanahu wataala, shi saka albarka a cikin rayuwar mutum ta zuwa duniya. Sannan wa fi akhir khurujihi minha, kuma a ƙarshen fitarsa daga duniya sai Allah ya saka albarka a ciki. Shi kenan sai ka ga ya yi aiki na gari ga ƙarin, shi kenan ga mala'iku suna ba shi haƙuri, yana fita daga duniya shi kenan ya daina bakin ciki kuma har abada, sai aljanna kuma ba zancen wata wahala. Allah ya sa muna ciki. To ya ce wannan haka ake kulawa. Yasa wani mawaƙi yake cewa waladatka iz waladatka ummuka bakiyan wa nasu hawlaka yadhakuna surura, fa amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dahikan masrura. Mahaifiyarka ta haife ka kana kuka, su kuma dangi ana guda ana munna cewa an haifa ne, kai kuma kuka kake saboda ka shigo wata rayuwa da baka saba da irin ta ba. Yace to a tsakanin wannan rana da aka haife ka da kuma ranar da zaka koma lahira, wannan tazarar da wannan giɓin, ya ce zage dantsanka ka yi aiki na gari domin ranar mutuwarka ta bambanta da ranar haihuwa. Ranar haihuwa kai kake kuka, dangi suna murna. To yi ƙoƙari ka zage dantse ka ba Allah, ya zama na ran da ka mutu danginka suna kuka, kai kuma kana murna, baka fatan ka dawo cikin su. To sai an tashi tsaye ake samun wannan. Sama Gabaki ɗaya sai a ruɗe da kuka, ai wane ne irinsu, abubuwa sai su ruɗe, duk wani abu da ka sani na yake doron ƙasa sai ya asarar ka, kuma sai a samu giɓin da ba mai sake toshe shi kuma. To haka ake son mutum ya zama ya kula. Sai ce an yi haka fa yurjalahul afu mimma bainahuma, kuma ana wato ƙaunatar masa afuwar Ubangiji a cikin abin da yake tsakani. Idan aka kula da zuwansa duniya, aka kiyaye sunnonin Annabi alaihi salam, kuma idan a ƙarshen mutuwa ana tsammatarwa wannan abin afuwa, ko me yi Ubangiji zai yafe masa. To don haka ake mai da hankali a kula, saboda ba a san abin da za a yi Ubangiji ya gafara a cikin ba, don haka ba a yin sakaci a wannan. Ya ce wa ahammu ma yura alahu inda hitadarihi talqinuhu la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mafi muhimmancin abin da ake kulawa gare shi yayin da izo gargara, idan ransa irga izo makogoro, lokacin da baya yin kunyar yin tsiraici, ba ruwansa da abin da ya mallaka na duniya, ba ruwansa da iyali, ba ruwansa da komai, ba ya sanin waye a kusa da shi ma. Ubangiji da kansa ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, mun muka fi shi kusa da ku, gani ne ba kai. To in aka zo wannan abin da aka fi so a kula da shi ga mamaci shine alakana masa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace la hadisi laqinu mautaku la ilaha illallah, saboda hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku lakanta wa matattun ku la ilaha illallah, to sai ai ta faɗa a hankali, jefi jefi jefi, kamar yadda zai zo nan gaba. Wa hadisi man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah da falal janna, da kuma hadisin da ya zo Annabi alaihi salam ce wanda duk ƙarshen zancen sa ya zama la ilaha illallah to zai shiga aljanna. Ana faɗa yana faɗan, aka yi muwafaka ya faɗa, shike sai a ja baki a yi shiru, kuma ran ya fita an yi muwafaka, ya zama ƙarshen maganarsa ita ce la ilaha illallah, shi kenan sai aljanna kuma. Wannan haka ake kulawa da shi. To yanzu a wannan ɗin kamar yadda ya faɗa, da yake ilimi ina ta shiga, musulmi suna ta ƙoƙari a makarantu, ana ta ƙoƙari, ƙungiyoyi na musulunci ana ta shirya lakcoci a asibitai, ana don manyan ma'aikatan asibiti da likitoci da nasu duk suna ilmantuwa. Idan za a shigar da mutum a yi masa tiyata a asibiti, za a ga sun yi masa irin wannan, saboda za a sa masa abin da zai fita daga cikin hayyacinsa, kuma za a yi masa aikin da wataƙila ba dole ne ya tashi ba. To sai an gama an laƙanta masa kalmar shahada sai shi, to ko bai tashi ba ya ci riba. To mu kuma yanzu da mutanen mu kusan kowa ya nema yake zama kun faragi, da an yi mutum wannan sai ka ji ya fara cewa to aikin nan wataƙila ba iya shi suke ba, kashe min dan uwa za shi. Wanda ita ce ka'idar tarbiyya ta musulunci, in ba mai hannu a ciki, in an yi duk ƙwarewa ba dole ba ne mutum ya tashi. To idan ya cika a wannan sun ba abin da musulunci ishin faɗa, mutum ya cika da imani. Wani sai ga an yi irin wannan ɗin, ɗan uwansa ko mahaifiya ko mahaifi ko ɗa ko mace ko wani ɗan uwa ya mutu, sai ga yana cewa ni fa wata ƙila ƙarshe ƙara zan je in kai, da gangan aka kashe mun ɗan uwa, dan ku sai da aka ce sai da aka lakanta masa la ilaha illallah. To kaga bai kamata mu musulmi mu zama jahilci shine abin da muke kuma tutiya da shi ba. Wannan ita ce ka'idar musulunci. An yi sa'a harkokin shari'ar musulunci suna ta shiga cikin sassan rayuwa, mutane kuma suna ilimi suna ganewa. Duk abin da yake ba irin na da ba, sabo ya shigo, musulunci ya shiga cikinsa. Abin da za ka yi asarar musulunci a cikinsa, an saka musuluncin a ciki. Ai kaga ba abin da ya dace ga al'ummar musulmi sai wa Allah godiya da munna akan irin waɗannan abu, amma shi ake kulawa da shi. Hujjatul Islami da Gazali suna yin sai da kalalu ya kare shi ne kalimatani sifatani alal lisani saqilatani fil mizani habibata. Ya zo rufe ya ulumi dini sai ya kare shi akan shi'atul rahmatullahi, yalwatar rahamar Ubangiji ga dukkan halitta, sai ya tsaya a nan shi ma wataƙila a yi muwafaka cewa wayan bai ake wasa la yarji'u lima yu'maru aw yunha anhu, Wanda ba zai koma aikata abin da aka umarce shi ba ko barin da aka hana shi. Yaron da za a ce masa ya zama ne yana irin wayannan abubuwan zai rasu, to idan akwai wani bawali ko bayan gari a jikin tufafinsa, yana da kyau wanda suke jiya su tabbatar sun tsarkake wannan, kasu bashi jaɓe-jaɓe cikin bawali ko cikin bayan gari. Sannan wa badanuhu dahiran, gangar jikinsa shi ma ana so ta zama tsatsarka, mahama amkana, yadda duk ya kama wato ya samu, na gwargwadon da ya samu shi kenan sai ai haka. Amma ba a barin mara lafiya da mara lafiya da tufafi da najasa, kuma ganga jikinsa ma da najasa, kuma yana cikin yana iya fahimtar abin da mutane suke ciki kuma ake cewa yi sallah, shi ma nan kuskure ne. A lokacin da mutum yake cikin rashin lafiya, 'yan uwansa za su kula da tsarkin mahallinsa, za su kula da tsarkin tufafinsa, za su kula da tsarkin gangar jikinsa. Ko da lokacin sallah in dai yana sanin wanda ya zo da wanda ya tafi, bai riga ya fita daga cikin hayyacinsa ba, za a ce masa lokacin sallah ya yi, sai ya kudura niyya kurin yi sallarsa a zuci. Ba za a bar shi wai sai ya warke zo ita jera ramuwar sallah ba. Duk wanda ya ji dan uwansa a haka ya bar shi a wannan yawa Allah laifi, kuma ya cuci dan uwansa. Idan dan uwan ya mutu a haka, an shiga cikin matsatsi, kuma ƙarshe wataƙila gobe kiyama sai ya ƙarar waɗanda suka jiyarsa gaban Allah domin ba su ba shi haƙƙinsa na musulunci ba. Kuma jahilci wanda aka haife shi cikin ƙasar musulmi ita so igirma ya zama baligi ba hanzari ba ne a gurinsa a ce wai ai ban sani ba. Babu dalilin da zai sa musulmi su kasa sanin hukunce-hukuncen da ake na jiya lokacin da musulmi ba shi da lafiya, tunda ba ma koyaushe ake yi ba. Wajibi ne musulmi su san wannan. Balle kuma ce ya zo gargara, a tabbatar tufafinsa a tsarkake, ganga jikinsa a tsarkake, mahallin da yake jiki shi ma a tsarkake gwargwadon iko. Waka zaman hadarahu, haka nan wanda da ya halarci gurin shi ma ana so ya zama tufafinsa a tsarkake, jikinsa ma tsarkake. Shi saka ce da mai al'ada da mai janaba duka su zo gurin. To an ya kuna ma ya an ya kuna ma ta yassara alaihi min tibi, sannan ana son abin da isa waƙa na turare shi ma a ɗan shafa. Shi wanda zai halarci gurin mara lafiya ɗin ya ɗan shafa turare a jikinsa, kuma shi ma mamacin wanda ka yake kai gargara ɗin akwai ɗan turare, ana iya shafa masa ikraman liliqa'il mala'ikati, domin girmama haɗuwa da mala'iku da za a yi. Domin an zo wani lokacin mala'iku ne, idan mutum mutumin kirki ne dama, tsakanin gidansa da inda mala'ikun da inda za su tsaya mul 3 za su je su tsaya. Idan ɗan aljanna ne, Allah ya sa mana ciki, sai su je su ɗauko wani mayani daga aljanna, a sa masa turaren aljanna, sai su tsaya. Don ba shi da wani abu da za shi a lokacin sai uban tafiyar ya zo, shine malakul mauti, mala'ikan ɗaukar rai ɗin. To in ya zo za su zo. To abinda za a fara yi, sai a fara ba mutum haƙuri, cewa kai haƙuri, na hana auliya ukun fil hayatid duniya wa fil akhirah, mu ne da ya muta tare da kai a duniya kuma a lahira ma haka. Ku kwantar da hankalinka, Ubangiji subhanahu wataala zai kula maka da iyalinka yanda ka yi tsaya akan hanyar Ubangiji subhanahu wataala shikenan. Raqibu atidu wanda suke rubuta abin da Yesu ce Allah ya maka albarka, domin baka kai mu gurin da ba shi da kyau ba. Duk inda ka shiga da mu inda Allah yake so ne, maganganunka da aikace-aikacenka Allah san barka, sai mun haɗu gobe kiyama wajen ba da shaida akan abin da ka yi. Sannan sauran mala'iku kuma su zo duk su gaya wa mutum ya kula da abinci, zai ce babu sauran ƙwaya da za ta shiga bakinka, ya kula da ruwa ya ce babu sauran makwarar ruwa ɗaya, ya kula da numfashi ya ce babu sauran iskar da za a shaƙa, ya kula da tafiya ce babu sauran ɗani ɗaya da za ka sake takawa. Kowanne sai wa mutum bayani sa kuma sai dai in a alkiyama an har kowanne zai Alasan barka. Wa'yancan kuma suna cewa a kwantar da hankali, babu komai, Ubangiji zai wakilce ka a cikin iyalinka. To idan aka zo shi mala'ikan ɗaukar rai aikinsa kurin cirar ran kawai yana yi, ya gama aikinsa, yana cire shi wa'yannan da suka zo suka tsaya Tun kafin wato abin ya faru daga mul uku ɗin nan sun zo da wannan mayani, kawai sai a saka musu. Shi ya gama aiki sai tafiyarsa. Da an fasa kuka a gidan sai ya waiwaya, sai ce da haka zan karar da ku, wurin sai ya tafiyarsa. Haka yake faɗa, da an yi kuka sai ya ce da haka zan karar da ku, sai ya wuce wasu kawai, ya gama da aikinsa. Shi kuma sai su naɗe, sai a yi sama, ana zuwa sai a buɗe ƙofofin sama gaba ɗaya. Shi kenan sai mala'ikun sama ta ɗaya sai su raka su. Nan da nan ayari sai ita sai a kai shi illiyuna, a yi masa rajista kuma shi kenan. Duk kafin a gama masa wanka a zo a kai shi makabarta, da an gama wannan aikin gabaki ɗaya. To don haka saboda girmama wannan ake son wanda zai halarci gurin ya shafa turare, wanda kuma ba shi lafiyar a shafa masa, saboda shi turare yana daga cikin abin da tsarkaka suke so. Mala'iku tsarkaka ne, suna son ƙanshi, kamar da shaidanu habisai ne, su kuma ɗoyi suke so. To don haka kar a bar abin da shaidanu suke so a kusa, abin da mala'iku suke so shi za a zama an tanada a gurin. Sannan ya ce wa an yi hadurahu a hassanu ahalihi, sannan mafi kyawun iyalinsa, wato mafi kyawun hali na ahalinsa, wa ashabihi da abokansa, su ne za su zo. Amma a hassanu alihi wa ashabihi hadiyan, wato ahalinsa da abokansa wanda suka fi kyan shiriya harkar addini, wato mutane ne shiryayyu, wa khuluqan da kuma ɗabi'u kyawawa, wa dinan da kuma kula da addini, wa waƙaran da kuma nutsuwa. Saboda irin wannan wurin ana buƙatar nutsatsen mutum, domin nutsatse zai zo iga alamu wanda za su tada hankali su sa a yi kuka. Shi ya san a lokacin babu abin da zai banda kuka, to amma in yayi abin da wanda yake gurin gaba ɗaya zai ruɗe kuma ya karaya. Dole shi ya haɗe nasa don ya ƙarfafa gwiwar sauran kada kowa ya ruɗe. To da irin wayannan mutanen ake so su zo gurin, su tsaya sun shiga cikin nutsuwa, ba za su ruɗe ba. Sannan suna da kyakkyawar shiriya ta addini, ga addinin tare da su, ga nutsuwa kuma ga kyawawan halaye. Saboda haka an haɗu ba su da miyagun halaye wanda suke kannuka. Shi mala'ika baya haɗuwa da kare. An ce miyagun ɗabi'u su ma kannuka ne, kamar da mai ta'alimi yake faɗa. Duk mai koyon karatu sai rabu da girman kai, ya rabu da ƙarya, rabu da wane ne, duk miyagun ɗabi'u domin su ma kannuka ne na ma'ana, ba sa jituwa da mala'iku. Saboda haka a sami wanda ba shi da ɗabi'a irin ta kare, wadda mala'ikun suka zo za su ji daɗin haɗuwa da shi, to su zo su ne za su zauna tare da shi, wanda ake ganin wato ta Allah za ta kasance tare da shi. Sannan in ya zo ya halarci gurin, fayulaqinuhu kalimatat tauhid, sai ya laƙanta masa kalmar tauhidi, ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bi rafiqin, wato cikin sauƙi, da an ya kula indahu, shine ya dinga faɗa a gurinsa, a gurin mara lafiyar, kawai faɗa zai dinga cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaharan, a fili. In an summa yaskutu sa'atan, sai kuma ya ɗan yi shiru ɗan lokaci, summa yu'iduha, sai kuma ya sake komowa ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya shiru ɗan lokaci, sai sake da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiru, sai ce ila an yi quda, har zuwa lokacin za a cika masa, wato a karɓi ran. Wala yadjaru lizalika, ba kuma zai ƙosa ya gundura da yin haka ba. Addajru da shi'amatu da malalu a larabci duk abu guda ɗaya ne. Daga ce wala ya mallu ko wala ya samu ko wala ya jaru, duk kalma ɗaya ce, ma'anarsu ɗaya. Ba zai ƙosa ba da yin haka. Da an ɗala alaihi, ko da abin ya masa tsawo, ya zama ya masa tsawo yawan yin faɗar, sai ce bale in shakka alaihi ya ɗulubu man ya ƙomu anhu. Idan abin ya zame masa mashakka yana faɗa har ya gaji, to ya nemi wanda zai wakilce shi kuma bizalika da wannan, hatta ya akuza rahatan, har ya samu hutu. Wa in kanu jama'atan, in kuma wanda suke gurin mara lafiyar jama'a ce ba mutum ɗaya ba, ya fa'aluna zalika wahidan ba'da wahidin, sashi haka ɗaya bayan ɗaya, in ɗaya ya dankana masa ya lakana masa, sai ja baki ya shiru, sai kuma ɗaya ya karɓa.
Shi ma yayi yayi yayi, in an jima wani ya karɓa, ana ta karɓa karɓa dai har zuwa ta Allah ta kasance. Wala yulaqinuhu jama'atan, ba za su lakanta masa jama'ar gaba ɗaya ba, su ruɗe a gurin su ta faɗa gaba ɗaya. In su 10 ne su ta faɗa gabaki ɗayansu, shi kuma yana ji, ba a haka. Sai duk su shiru, ɗaya yayi yayi yayi, in ya gaji sai ya dakata, sai wani ya karɓa, in ya yi ya sai wani ya karɓa. Wa kaza la yaqulu lahul mulaqinu, ya ce haka nan ko mai lakanta masa ba zai ce ba qul la ilaha illallah, ce ne la ilaha illallah, ba a ce masa haka. Aw yulihu alaihi bizalika, ko kuma ya nace masa akan haka, yi ta faɗa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya yi ta faɗa ba ƙaƙƙautawa, shine yulihu ilhahan, ya nace nacewa mai yawa, ba a yi a hankali ake, sai a dakata, in aka jima aka yi ɗaya sai a janye, in aka yi ɗaya a janye. Bal ya fa'alu kama qaddamna, ya ce bari zai aikata ne kamar yadda muka gabatar. Sannan wai kusiru du'a lahu, sai kuma yawaita addu'a gare shi, shi wannan mara lafiyar, da tewaita masa addu'a, Ubangiji ka cika masa da imani, Ubangiji ka yi masa gafara, Ubangiji sauƙaƙa masa makakin mutuwa, Ubangiji imar kaza, imar kaza, imar kaza, imar kaza. To haka ake masa. To kusan kuma ba za ka fito a fili ka dinga yi ba, domin kana yi akwai waɗansu daga iyali na kusa-kusa sun fahimci, su fahimci cewa to fa mutuwa ce ga baki ɗaya za a isa, ko sai su ruɗe. So da ka tsakaninka da Allah za ka dinga wannan addu'ar a asirce. Sannan bayan kaiwa wannan mara lafiya sai ce walil hadirina, da kuma wanda suke gurin su ma sai kai musu addu'a. Li'annal mala'ikata yu'minuna ala zalika du'a, domin mala'iku suna amin ga wannan addu'ar. Domin lokacin da mala'iku ne suka zo, kuma a ƙarshe ma Jibrilu da kansa yakan zo gurin, domin kafin Jibrilun ya zo shaidanu za su taho don su fitinanci mutum su karya shi. To shi Jibrilu shine rahmatan ɗin nan, wanda shi rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. To Imam al-Qurtubi ya ce rahmatan din shine Jibrilu, lokacin da shaidan zai fitinanci mutum sai Allah ya turo Jibrilu alayhi salam da ayarin mala'iku. Jibrilu yana zuwa gurin dama duk shaidanu kowa sai kama gabansa, sai ce to ka zauna akan wannan addini shine na gaskiya, wancan rudani ne shi kenan. To da sauran mala'iku sun zo kuma suna amin ga addu'ar da ake. So da ka sai ai wa shi mamacin wanda zai rasu addu'a, kuma a yi wa sauran jama'a addu'a, domin muhalli ne na da ake masa zaton karɓar addu'a. Domin Ubangiji ma da kansa yana cewa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiruna. Wa hadha al-mawdinu, ya ce wannan bigiran min mawadin allati yurja fiha qabul ad-du'a, yana daga cikin guraren da ake kwaɗayin karɓar addu'a a ciki. Dan haka ake wa mana lafiyar addu'a kuma wa sauran wanda suka halarci gurin su ma addu'a. Kafin wannan ina so na ja hankalinmu dai akan taimakawa Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin sha'anin wannan addini na musulunci, cewa addinin musulunci da aiwatar da shari'a akan kowane musulmi ike, kuma kowa akwai gudunmawar da ya kamata ya bayar. Domin shi addini taimaka masa kamar fili ne da za a gina gida. In an zo wani aikinsa shine ya fitar da faɗin filin kuma ya sa ya shi kenan. Wani kuma aikinsa shine zai taswirar ginin, izana yadda ginin zai kasance, ɗaki kaza za a yi a gidan, ɗaki kaza, guri kaza, guri kaza, taga guri kaza, ƙofa kaza. In yi wannan ya gama. Wani shi kuma ya zo shi zai fidda foundation ɗin, wani aikinsa shine sarawa ya haƙa rami. Wani kuma ya zo shine zai haɗa yashi da dutse da ya kwaɓa a zo kuma a zuba. Haka za a yi ta yin aikin nan, magina suna yi, masu kawo ƙasa su ne, masu kawo ruwa su ne, masu kawo yashi su ne, masu kawo dutse su ne, kowa sai ya ba da tasa gudunmuwar. Har a zo gurin rufi, sannan a kirawo kafinta ya zo ya jera katako ya komai, sannan masu jera rodi su zo su jera, masu kwandi kuma su zo su yi, sannan masu zuba kankara su zo su zuba, a rufa, sannan a ci gaba. To duk sai an yi wannan, masu yaron ɗin wuta su zo su yi nasu, masu na ruwa su zo su yi nasu, sannan a zo kuma a yi filasta, masu fenti da zuba kuma sauran kayan ɗaki, a zo a yi gida ya tashi rankaf. To.
To yanda gini yake buƙatar kowanne sai ya sa hannu sannan ginin ya tashi, haka shari'a take da buƙata. Sai kowa ya ba da tasa gudunmawar ta kowace irin fuska, hanyar gaskiya a gurin sana'a, hanyar riƙon amana, hanyar cika alkawari, hanyar riƙe alkawari, duk sai an saka wa'annan. Sanin ya kamata, tausayi, duk sai an saka. Sannan kwabar mutane a kan ɓanna in sun ga suna yi, duk sai kowa ya saka baki. Abin da nake so na ji hankalin mu a nan, masu aikin hisba suna yin iya ƙoƙarin su, kuma ƙoƙarin Allah ina ba su goyon baya. To abin da yake cikin wannan addini, kar ka yadda kai a tafi a ci wannan nasara da riba, mutum yana nan da rai zama bai sa hannu ba. Ya wannan kuma mu roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala duk wani shirye-shirye da ake a duniya na cutatar da al'ummar musulmi da ganin bayan mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki, ya ba mu kariya, ya kuma haɗa kanmu, ya kuma ba mu goyon baya, ya kuma saka ikhlasi a cikin abubuwan da muke. Allah ya samu dace. Asara muqtadir. To wanda ya zo wannan gargara a lokacin da duk wanda yake tare da shi yana jin cewa ba zai dawo ba, kuma lokacin da Ubangiji ya kalubalanci kowa a duniya a cikin suratul waqi'a, yana cewa falaula iza balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yace falaula in kuntum ghayra madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin. Duk wanda yake ji ba za a iya hukunta shi ba, shine in kuntum ghayra madinina, wanda yake ji ba za a iya hukunta shi, babu wani abu da zai biyo bayan sa a gaba. Sai shi to Ubangiji na kalubalance ka, ka dawo da ran mutum ya ci gaba da rayuwa, in kwa ka kasa ka shafa kanka ruwa ka bi ni kawai. To a wannan gurin da mutum ya kai haka baya jin kunya yin tsiraici, ba ruwansa da iyali, ba ruwansa da dukiya, ba ruwansa da duk wani abu da ake a duniya. To sai ya ce wannan lokacin abinda za a yawaita yawan mutum shine kalmar shahada. Ai ta laƙana masa ita, ba a cewa da shi faɗi, sai dai ai ta faɗa. In an faɗa a jima sana a sake faɗa, ɗan samu ɗan tazara a sake faɗa. To saboda karamcin Ubangiji, daman tuntuni abin da ya fara rubutawa shine rahamati sabaqat gadabi, shine sa'ad da halitta muka yi gaba ɗaya. A wannan lokacin duk abin da mutum yi wa Allah in ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Kuma haka Annabi alaihi salam yana cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah karɓar tuban ba mutakar bai zo gargara ba. Sannan a Qur'ani dama Ubangiji ya faɗa laysat tawbatu alallahi lillazina ya'maluna su'a thumma yatuba, laysat tawbatu alallazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Allah baya karɓar wannan. Amma karamcinsa, idan mutum ya yi kalmar shahada a wannan lokacin ta zama ita ce ƙarshen maganarsa, shikenan kuma sai aljanna. Kaga falala ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. To don haka ake laƙana masa wannan. To sai malamai suke ta maganganu akan yaya za a yi. An ce shi gurin ana son a yawaita yin addu'a ga shi wanda ya zo gargara ɗin da kuma wanda suke wato gurin a asirce, a yi ta addu'a ga wanda ya kai gargara da kuma sauran jama'a musulmi wanda suke da rai da wanda suka riga mu gidan gaskiya da wanda suke gurin, a yi ta addu'a a cikin sirri ba tare da an san ma ana yi ba, saboda gurin guri ne da mala'iku suke yin amin na addu'ar. Sannan guri ne da ake wato ƙaunar karɓar addu'a in an yi, inda ka ji yana cewa nanu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsiruna. To lallai a wannan gurin akwai buƙatar a yi addu'a ta alheri a wannan gashi wanda ya zo gargara akan Allah cika masa da imani, tashi a juya fuskarsa ta kalli alƙibla. Sai ce Malikun, al-Imam Malik, Imamu darul hijrati, shi kuma ce lam yakun min amalin nasi, baya cikin aikin mutane. Da wanto in ka ji sun ce annas a irin waɗannan guraren, abinda suke nufi malamai, domin su ne mutane, ko wanda ba su ba to dai wato inuwa ce kura. Sai ce min amalin nas, ba cikin aikin malamai. To shi ma Malik Da yake da mutumin Madina ne a ita ya taso, ko malaman Madina su suka yi shi ya zama malikun da ya zama. In ya faɗi wannan yana nufin malaman Madina wanda suka karɓi karatunsu, ko shi ya karɓi karatunsa wajen al'imamu Nafi'ul Madani, shi kuma ya karɓa a gurin Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma. Gashi nan dai wayansu malaman nasa kuma suna daga cikin wayanda suke sun tsuko karatun su tsotso shi daga sina Abubakar radiyallahu anhu. Saboda haka yakan kafa dalili in ya ga malaman Madina ba sa abu, to sai ce baya cikin aikin malamai. Sannan wakariha an yi umala zalika istinana, ya karhanta ko kuma an ƙi a aikata wannan da sunan sunna, a ce a juyar da mai gargara ya kalli alƙibla a yi shi da sunan sunna. Maliku ya ce a'a, ba sunna ba ce. Malamai a Madina wanda ita so ya koyi karatu a gurinsu bai ga suna haka ba. To shi Ibn Habibin ya ce mustahabi a yi, shi ko ce a ba kun koda an yi ba da sunan sunna za a yi ba. Wa alama qalahu Ibn Habibin, ya ce amma kuma aka ɗauki magana Ibn Habibin za a yi amfani da ita, to ce fala yaf'alu zalika hatta yashkhassa bi basarihi, ba a yin haka a juyar da shi alƙibla shi kansa, dan shine ka'idar ilimi. Ba malami ko hadisi ko ƙur'anin ya faɗi magana kurin ba haka nan take za a ɗauke ta ba, sai an fahimci me ake nufi da ita. Sai ce shi Ibn Habibin ɗin ma da ya ce a fuskantar da shi alƙibla ba yana nufin lokacin da yake gargara ba, sai bayan ya cika, shine ya ta hassa bi basarihi, sai kallon ya kalli sama ya yi shuru ya tsaya, to an tabbatar ran ya fita, to sai a maza a fuskantar da shi alƙibla. Liyalla ya kuna sababan limautihi, domin kada wajen ƙoƙarin juya shi ɗin ya zama sababin mutuwarsa kuma, saboda abu sai ya zame maka kuma wani jangwama, ka je garin yin wannan ya juye ya ƙarasa kuma shi kenan Ubangiji in ya rubuta cewa kai ka sa hannu wajen kashe shi kuma ta shiga mutum ya shiga uku. Mu ne ta rayuwa haɗari ne da ita, sai ana ta mata a hankali. To sai ce saboda haka sannan wala yatraku ahadun yarfa'u sautahu bil bukai hawlahu, ko ba a barin wani mutum ya ɗaga muryarsa da yin kuka a gefen wannan bawan Allah. A bar wani ya zo ya dinga kama kuka ya dinga ɗaga murya yana yi, ba a bari. Wala ba asa bil buka'i bid dumu'i hina izin, ba laifi a yi kuka amma na fita na zubar hawaye yayin wannan. Idan aka garan ya cika to ana iya hawaye ya fita, kamar yadda wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yayi, yaro ya rasu, Sa'ad dan Ubada tarjaran sai ya ga Annabi alaihi salamu yana yi, sai ya ce ya Rasulullahi, kuma kai mun ga kana hawaye, ya sai ai rahama ce Allah yake saka ta a cikin zukatan waɗanda ya so in an samu kai a irin wannan. To ana iya kuka da hawaye kurin. Lokacin Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, na rasu mai hawaye ai, to sai yake cewa inna lifiraqika ya Ibrahim lamahzunun, mu rabuwa da kai mun zo masu bakin ciki, amma harshe ba zai faɗi komai ba sai abin da shari'a take so, kuma zuciya za ta yi bakin ciki, ido kuma zai zubar da hawaye. To haka Annabi alaihi salatu wasallam yana sar da mu irin tausayi da rahama da ake samu a cikin zukatan mutane. To wannan kuka na hawaye kurin ya dinga zuba shatatata shatatata shatatata, wannan ya ce babu komai. Amma ai kuka a ɗaga murya wannan babu kyau, ba a buƙatarsa. Idan mamaci ne ya ce a masa, to sai an masa, sai an rubuta masa laifi, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta Malik da Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa kuka ga mamaci yana ƙara masa azaba. To ba kurin kowane irin kuka ba ne, sai in shi ne ya ce a yi, in shi ne ya bar wasiya a yi shi kenan, kamar yadda a jahiliya suke yi. Idza mutu fan'ini bima ana ahluhu wa shiqi alayya aljayba yabnata ma'abadin. In na mutu ayi kuka irin yanda ya kamata a yi na ɗan gata, kuma a samu riga a kyakketa a mammarukunci a ta faɗa baƙaƙen maganganu, ce wannan shine gata. To sukan yi wasiya da wannan. To saboda a lokacin da Annabi alaihi salam yake raye, mafi yawan wanda suke raye duk sun raye a jahiliya. Kowanne ka taɓa shi ka ji muhadarim ne, ya rayu a jahiliya kuma ya za shiga musulunci.
Wayancan abubuwan kuma suna da tsauri, domin barin al'ada wadda mutum yake ciki tana da wahala. Tunda ka ga ta Ibn Salamin ɗin nan, babban malami na Yahudawa, wanda izo tun ran da ya ga Annabi sun ce da kallon fuskar sai san ba makaryaci ba ne, ya musulunta. Ƙarshen suratu Ali Imran idan mun inda Ubangiji ya dinga yaban su, amma saboda sabo sai dinga duk abubuwan da ake na Asabar sai ji baya su, da kyar ya rabu da abu da kyar, duk da wannan ilimin nasa gashi ya musulunta. Canja mutum ya zama sibgatan lahi wahala ce da ita. Ka zama sibgatan lahi, wa man ahsana min lahi sibqa, sai an yi sai an kai ruwa rana. To don haka na sai ya gaya musu duk wani kukan da masu rai suke sai ya cuci mamaci, amma da sharadi su ne su shi ya ce ai, saboda lokacin akwai wanjin jahiliya. To ko a yanzu mutum ya ba da wasiya ya mutu a kuka, shikenan an gama, sai ya samu wannan. Amma ba shi da hannu a ciki, su kaɗai za su yi laifin da suka yi kukan, shi ba abin da zai shafe shi. Wa tasabburu aula wa ajmalu liman istada'a, amma yin haƙuri shine mafifici kuma shine mafi kyau ga wanda ya samu iko. Wanda ya samu iko zai iya mallaka kansa, ya cije ya ƙarfin hali, to sai ya haƙura. Wal yahzar min tasakkudi, ya tsaro gaburan fushi. Mutum ya fushi a yi mutuwa ya ce zai fusata, shi an ɗauki ran wane shi kenan, kamar da suke ɗin a dinga dukan jiki, ana keta riga, ana farfasa abubuwa, ana tsalle, ana faɗuwa. To wannan ba daidai ba ne a shari'a mutum ya wannan. Ko mutum ana cewa an yi mutuwa ko ɗansa ko wani abu nasa, nan da nan ya ɗauko taba ya ɓasa ya saka a baki ya tasha, wai shine zai kashe masa makakin mutuwa. Wani ma a cikin azumi ne an ce daga ana ce masa ɗansa ya mutu, kurin sai ya ɗauko taba ya ɓasa ya busa, shi duk wanda ya mana kankara sai masa na itace. Wacin da Allah ya ɗauka masa ran ɗansa, shi ma bari ya karya azumin waye musguna wa Allah. To Allah ba ruwansa da wannan, shi ba zai ba abin da zai rage shi, ba abin da zai kare shi dan bawaye wani abu. To mutum ya kiyaye wannan. Sai ce bal yamtasilis sunna bima qalahu alaihi salam, ya ce ya kwatanta sunna da abin da mai tsira da amincin Allah ya faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ke cewa ma min imri'in tusibuhu musibatun, can musiba a can gefe ya saka ta a ƙarshe, babu ita a cikin layin. Tusibuhu musibatun, babu wani mutum da wata musifa za ta same shi, fa ya qulu minha ko minha ma amara Allah, ko ya faɗi abin da Ubangiji ya umarni azza wa jalla mai girma da buwaye, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani Allah na cewa allazina idza asabarhum musibatun ko qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai me? Tulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Shine aka ce at-tahliya summa tahliya, shine abin da Allah musu at-tahliya, tahliya, ha'un da ɗigo, tahliya. Sai da Allah ya tuɓe musu duk wani abu mara kyau, ya ce ma saka, sai da ya cire musu wannan. Sannan tahliya kuma sai musu ado, shine alaihim salawatu min rabbihim, an cire duk wani abu na mugun abu da laifi da waye, Allah ya janye shi. Sannan wa rahama kuma ya musu ado da jin kai, shine tahliya summa tahliya, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Ubangiji muka faru, shi ya tsara ya mu, kuma duk inda aka zaga aka zagaye gurin sa za mu koma. Ci summa ya qulu sane salama ajirni fi musibati, Allah ka bani lada a cikin wannan musifa tawo, a kibni khairan minha, ka biyar min ita da alheri, ya zama alheri ne zai biyo baya. Ce duk wanda ya faɗa ka illa abdalahu Allahu khairan minha, sai Ubangiji ya musanya masa da abin da ya fi wannan alkhairi. To wannan ba a mutuwa ba kurin, a duk abin da ya faru, wannan shine mafitar musulmi. Tunda Allah ce allazina idza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ta me kaga in ana aiki da wannan, ba za a yi wa mutum sata ya ce a gewaye Qur'ani kowa ya mutu ba. Ba za a yi mutum sata ya dinga rakiyar asara da guda ba, domin kowane mucuci zai zo yana da abin da an yanzu kayanka zai fito yanzu kaza kaza, sai ya narka kuɗin da ya fi abin da aka yi asara. To aga saboda mun sauka daga abin da aka koya mana.
Amma idan mutum ya yarda da Allah subhanahu wataala, ya amincewa da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, aka yi haka kowace irin musifa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha, ya sawa Allah ido ya ga abin da zai yi, sai ya musanya masa, sai ya bashi fiye da abin da ya rasa din wannan. To wannan shi ake. Ummu Salama radiyallahu anha, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana daga cikin wanda suka yi hijira, mace mai hankali da hangen nesa, yar wanda ake kiransa Zadur Rakabi, mahaifinsa Zadur Rakabi ake ce da shi, shine guzurin ayari. Duk tafiyar da yake ciki ko sun yi suna ba mai cin guzurinsa, kuzurin da ka tafi da shi sai dai nasa. Bai yadda yana cikin ayari wani ya kashe kwabo ba. To shi sa aka yi masa lakabi da Zadur Rakabi. To yarsa ce. Lokacin da ta yi hijira da mijinta, amma ita babba ce mai shekaru, radiyallahu anha, sai Abu Salama sai ya rasu. Da ya rasu sai Ummu Salama ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allahumma ajirni fi musibati wa aqibni khairan minha. Da ta gama faɗa sai ta ce to fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa gaskiya ne. To a cikin sahabban nan wane ne yafi Abu Salama? Tunda annabi sai ce Allah zai mun musaya da abin da yafi wanda na rasa, to fa ni na faɗi wannan. To amma a cikin dukkan wanda yake raye a wannan zamanin wanda suka taɓa ganin annabi sallallahu akwai wanda yafi Abu Salama. Ce sai ta haƙura ta ce amma tunda shi ya faɗa ba makawa haka sai ta tabbata. To ran nan tana zaune sai ta je an aiko da babbar bishara, sai aka ce Annabi alaihi salam ya aiko ya ce yana buƙatar zai aure ta. Sai ta ga alƙawari ya cika, saboda daman da imani ta san ba zai faɗa ta tashi ba, amma a tunaninta irin na ɗan adam sai ta kasa ganowa, ba ta gano za a iya samun haka ba. Sai ce shi yana son ta zai aure ta. Tana jin haka sai ta ce to a je a ce masa ita tsohuwa ce, ita tsohuwa ce, ba ta da kowa. Sai ce ya yarda zai aure ta haka, ko mutum yana iya auren wacce ta fi shekaru ba wani abu ba ne. Sai aka ja ga mata sai ta ce a'a, a je a ce masa tana da 'ya'ya. Sai ya ce a je a gaya mata wannan 'ya'yan Allah ne zai ɗau nauyinsu. Da aka gaya mata sai ta ƙi yarda, sai ta ce a je a ce masa ni mai kishi ce. Sai ce za mata addu'a. To shikenan sai ta yadda. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya aure ta. Kaga alƙawarin da aka faɗa ya tabbata. Kuma ita da wannan amsoshin da ta dinga tambayoyin da ta dinga gaya masa hujjojinta, daga nan ta bawa mata na duniya kuma hujja a wajen auren namiji. Domin kalmar da ta yi masa cewa na tsufa kuma ba ni da kowa, so take sai ta samu lamuni a kan rayuwarta tunda ba ta da galihu, ya yarda in ya aure ta zai zama shine galihun nata. To duk matar da za ta aure ta tabbatar mijin da ta aura zai iya mata wannan. To da ya ba ta tabbas sai ta faɗi 'ya'yanta. A nan gurin tana son 'ya'yanta suna da haƙƙi, kada ta je ta aure shi ice bai lamunta 'ya'yanta su kusance ta ba, bai kuma zai saurare su bai dinga gasa su yana gallaza musu. Sai da ta tabbatar ta samu lamuni na 'ya'yanta, ba za su tozalta ba, ba za su wulakanta ba, babu abin da zai same su na kaskanci. To sannan ta ga wannan ta yadda ta yi auren. Daga duk matar da take da ɗa take so za ta yi aure, to sai ta tabbatar mijin da zai aure ta ba zai cuci 'ya'yan nan ba, ba kuma zai tozalta su ba. To sannan da ta ce masa ni mai kishi ce, so take ta samu tabbas, shin in ta zo gidan za a yi watsi da ita a fifita waɗansu a kanta a yi ta wulakanta ta? Sai da ta samu lamunin ba za a yi mata haka ba, sannan ta ce to ta yadda. Ta ba wa mata na duniya ne darasi guda uku daga ranar har ila mulki mata in za su yi aure su lura da wannan. Wayan baki an ya ƙona da sa'u bi ma'azalin anhu, shi ya kamata a ce mata suna nesa da shi wanda izo izzaka yayin nan lokacin da rai izo irin wannan gargara, to a ce mata su dan bar gurin, da ma fi hinna min riqa, domin su mata suna da riqa, wato riqa shine taushin hali. Abinda za a yi namiji ishanye ya miƙe bai damu ba, idan mace aka yi sai kuka ba za ta iya haƙuri ba.
To suna da taushin hali nan da nan, wa adamu sabar da kuma ƙarancin haƙuri, wa adamil ilmi da kuma ƙarancin ilimi akan yanda ake tafi da al'amuran wanda ya zo gargara, sannan auƙin latihima ko kuma ƙarancin haƙuri da ƙarancin ilimin, sannan wani kusanil aƙali da kuma ƙarancin hankali da ake faɗa, tunan ce na ƙisatu aƙalin wa dini, to wannan yana sawa a ɗan nesanta su. Amma ba wato in an faɗa haka ana nufin a shari'a abin da ake nufi da irin wannan shine abin da jinsin gabaki ɗaya ya ɗauka, to shi ake magana. Kamar aka ce namiji ya fi mace ƙarfi, to ana nufin jinsin maza ba jinsin mata, ba jinsin mata, amma ba ana nufin ɗaiɗaiku a ce kowace macen aka ɗauko ta aka saka ta a wannan sikelin ta kyau, ba haka ake nufi ba. Jinsin su majoritin sun fi da wannan siffofin, amma ba ana nufin kowace ce take da ƙarancin sani da ƙarancin haƙuri ba, da kuma wato rashin wato sanin mai da kuma ƙarancin hankali ba. Amma jinsin mata ya fi ga haka, amma ba a ce ɗaiɗaikunsu ba, domin in aka ɗauko ɗaiɗaikun mata aka ce za a dinga bi wata matar sai an tara maza dubbai ba za su kai ya ita ba. Dan na ga ko al-Imam al-Bukhari kansa a tarihinsa da na karanta, yana daga cikin shehunan Bukhari, ina jin akwai mace ta kai 70, duk Imam Bukhari kowace shehunsa ce. So da ba a ɗaukan wato ɗaiɗaiku, sai dai jinsin gabaki ɗaya ake hukunci a kai. Faya addile ma la bagi, in aka basu sai ya kai ga abin da ba a so bi hadratul muhtadir, a halarar wanda izo gargara ɗin nan ransa izo zai fita, to sai a kai ga wannan. To shi kuma ba a san hakan ta faru, don haka ake nesanta su har sai ta Allah ta kasance duk an yi abin da za a yi tukunna, to kuma sai a ja hankalinsu, wanda shine nan gaba zai faɗi irin matakan da ake ɗauka akan koma waye a gurin da aka yi rasuwar.
Kuma cin ki zauna kai kan ƙara jin kaza, to wannan kawai zai duk ya hana kowa magana. To in yi wannan shikenan sai kowa ya shiga cikin hankalinsa. Wala yatrukuha, amma ba zai bar wannan shaɗawatar shari'a din ba, bulaliyar shari'a ba zai bata ba da ajali ma nazala bihim, saboda abin da ya afku gare su, diga cewa ai yanzu wani shi ne ya mutu, bai kamata in tsaurara musu bai ce ba dama ya haka, dole ya tsaurara musu a gurin domin abu shari'a. Qad qarrara la'anna shar'a qad qarrara, domin shari'a ta tabbatar bi qaulihi alaihi salam, da bakar manzo Allah da shari'a da amincin Allah, fa iza aujaba to mata, idan ya riga ya fita to ya mutu. Fala tabki yanna bakiyatun, lallai kar a samu ta mai kuka ce kuka. Kukan da ake nufi a nan wanda zai fito da murya da sauti a fito da shi, amma na hawaye wannan ana iya, amma a ruɗe wannan ibuga can na shiga uku na lalace, yau na shiga uku na lalace, na zan saka kaina, mutum inan inan ko ina ana ta kururuwa, to kar a yi wannan. Wala ya ta'adda ma haddahu alaihi salam, kada ya haura abin da manzo Allah mai tsira da muncin Allah ya iyakance cewa ido ya zubar da hawaye, harshe kuma zai faɗi komai ba sai gaskiya. Wa man nahahunna, wanda kuma duk ya hana mata, falam yasma'u, suka zama ko ba su ji ba, fa ya ta'ayyana alaihi Allah ya hadurahu, ya wajaba a kansa kuma ba zai halarci gurin ba. Ma dama zalika, matuƙar wannan hayaniyar ita ake yi ba nutsuwa, to shi mutum kai ya halarci gurin. Da ƙaulihi alaihi salamu, domin faɗar manzo Allah mai shida da amincin Allah, man lam yuzilil munkara, wanda duk bai iya kauda munkari ba, falyanzil anhu, to ya kauda jikinsa daga gurin. Wa huwa aqallu maratibil inkari, shine mafi ƙarancin matakin hana laifi. Dama Annabi alaihi salam hana laifi guda uku ya ce, man ra'a minkum munkaran, sai ce falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani munkari wanda shari'a ta hana, to ya hana da ikon da yake da shi. Fa in lam yastati, in bai samu ikon hana da iko ba fa bi lisanihi, to ya faɗa da harshe tsawa in nuna abin nan ba shi da kyau. Fa in lam yastati fa bi qalbihi, in ko bai sami iko da harshen ba ma, to sai ya ci a cikin zuciyarsa, shine aqallu maratib. Sai Annabi alaihi salam ya ce wa zalika al imani, wannan shine mafi raunin imani. A wata raya kuma na laysa wara zalika habbatu khardalin min imani, baya ga haka babu daidai da ƙwayar gadagi ta imani kuma.
To in bai iya kau da su daga kai ba, to sai janye jikinsa, shine mafi ƙarancin matakin inkari na wato kau da laifi. Lakinnahu, sai dai cewa shi in kana qudwatan, in ya zama shugaba ne wanda jama'a suke koyi da shi, idan ba a gan shi a gurin ba hankali zai tashi, za a shiga damuwa. Ya ta'ayyanu alaihi an yukhbirahum, ya wajaba a gare shi ya sanar da su bi annal mani'a min hudurihi ma waqa'a minhum min al-mukhalafa, abin da ya hana shi halarta shine abin da ya afku daga gare su na saba wa shari'a da suka yi, dan haka shi isa ban zo ba. Sai ya gaya musu, in wanda ba za a damu da rashin zuwansa ba ne sai ya ki zuwa kurin ya tafiyarsa. Amma in wanda yana daga cikin manya ko makusantan shi wannan mutum, ana ganin tare suke, ana ganin kimarsa, in bai je ba sai a dinga ganin ko ya zama na ƙeya ike wa ba goshi ba, to shi ma zai wanke kansa. To da a cikin mutane akwai wanda yake ai goshi yake wa ba ƙeya ba kai, a cikin mutane akwai wanda yake wa goshi ba ya wa ƙeya, a cikin mutane akwai wanda yake wa goshi ya wa ƙeya. To idan an ga bai je ba, a ƙarshe sai a ɗauka goshi yake wa baya wa ƙeya, to sai a zarge shi akan shi ne akan gaskiya, ko ba za su gane komai ba. Don haka sai ya sanar da su ba goshi yake wa ba, abin da isa bai zo ba shari'a ce suka saba, shi kuma zai bari su saba shari'a ya ci gaba da bin shi akan haka ba, abin da zai nuna musu kenan. To amma ko da yake na dan faɗi magana ce dunkulalliya wadda Bahaushe yake, in an ce wani goshi yake wa, ma'anarsa shine mutum ne mara riƙe alƙawari. A lokacin da mutum yake da rai ake hulɗa ake samun abun duniya, to sai mutum ya riƙe iyalinsa da kuma ai ta yin abun arziki. Amma yana mutuwa sai kamar bai taɓa sanin su ba, sai ya watsar da su kawai, tunda wancan wanda ake hulɗa wani abu ya samu baya nan. To wannan sai a ce wani goshi yake wa. In ko aka ce wani yana wa goshi yana wa ƙeya, lokacin da mutum yake da rai yayi, bayan ya mutu ma sai ga kamar yana nan haka zai ci gaba da wa iyalinsa. To wannan mutumin kirki ne kenan, ya samu abin da yake sa husnul ahdi, wanda Annabi alaihi faɗa ce min al imani. Shi husnul ahdi yana da cikin imani, bai hulɗa da mutum a harkoki bayan ya rasu, kuma ka ci gaba da kulawa da waɗanda ibari a baya. To idan mutum bai yi wannan bayanin ba sai su ɗauka daga mutuwarsa ka gama ya yanke musu. To sai ya faɗa domin wannan ya zama darasi a gurin su cewa gaba ma in suka saba shari'a to fa ba zai saurara ba. To wannan shi yake fi wanda cewa Abdullahi dama mun san zai rubuta haka, kai zai rubuta haka. Kasan shine shi abin da suka ɗora mutane a kai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu karamar lahira, Allah ya ƙara musu matsayi a gurinsa, ya ƙara musu matsayi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai abin da suka rayu a kai kuma suka ɗora mutane cewa Allah ake bi ba mutane ba. Saɓanin mu yau, mafi yawan malamai za ka tarar mutum sai ya bari a ga girmansa, a bi shi, a kyautata masa, duk ija mutane irin yadda yake so, sama da yadda zai ɗora su akan bin gaskiya da shari'a. To su kuwa ba su yi haka ba, kawai gaskiya suka ɗora mutane a kai. Shi yasa yake cewa la yudawu alimun fi batilin wal haqqu maqbulun wa in min jahili aw tara walau min jahili. Ba abun malami akan banna, gaskiya ake karɓa ko da daga jahili ta taho, ita ake dubawa. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin suratul mumtahanati da ya zo magana sharaɗin da mata za su cika a yi musu mubaya'a guda shida, a cikin na ƙarshe shi Allah ce wala ya asinaka fi ma'rufin, za su saba maka ba cikin abin da yake ma'arufi a shari'a. Sai aka ce Ubangiji ya faɗi haka ne kamar yadda ba shi magana suke cewa an tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Annabi alaihi salamu kansa Ubangiji ce ba za a saba masa akan ma'arufi ba, an san ba zai zo da abin da ba ma'arufi ba, dan a nuna wannan daga ranar har ila kiyamaci duk wanda zaka bi akan ma'arufi zaka bi shi, ba akan abin da ransa yake so ba. Shi ne ya tsora ka akan haka. To su akan wannan suke. Shi yake cewa nuhibbu shaykhana, muna son Shehu mu Usmanu, sai ce wa hubbuna lil haqqi aula, amma san da muke wa gaskiya shine sama da shi, saboda yana tare da gaskiya muke san sa. Yau da zai bar gaskiya zai ga ba ma tare da shi, mun koma inda gaskiya take. In gaskiya ta yi nan, Shehu ya tsaya a nan, zai ga ba ma gurin sa. Haka yake, haka yake shi. Nuhibbu shaykhana wa hubbuna lil haqqi aula, muna san sa, amma san da muke wa gaskiya shine sama, dan gaskiya muke san sai da zai batta zai ga mun bashi. To wannan duk malami na gari wanda zai ke so a tsira a lahira, to dole haka zai ɗora mutane, ba ma ya cuna mutane akan bukatunsa ba, ba irin yadda ransa yake so, a'a, Ya ka ya zama ya ci amanar addini, gare je ya kirfa ganga, ya je ya zama ɗan gambara, ko je ya ɗan kama, ko je ya samu gwangwani ya zama ɗan kace kaura, ko ya zama mazawayin kasuwa. Ya fi sauƙi akan ka jingina da addini ka cimma burinka na duniya. Allah bai saukar da shi don haka ba. Amana ce Jibril haka ya karɓe ta alaihi salam, haka ya ba wa annabi alaihi salatu wassalam, haka annabi ita shi tsaye iya ransa tsayin daka sai da ya aje wannan amana da gaskiya. Duk malamai na gaskiya na musulunci sai da suka aje wannan addini ne na gaskiya, ba irin na banu Isra'ila da suka zama yuharrifuna da kalima an mawadi'ihi ba, ba haka yake ba. Su wannan addinin mai albarka ne, ilimin cikinsa ƙala Allah ne ƙala Rasulullah sallallahu alaihi. Kowa ya rubuta wani abu da wannan yake dogara, baya da ya faɗi abin da ya san zuciyarsa take ciki. To wanda ya zama da irin wannan haka ake so kowane mali ya shiga cikin wannan aya. To shi Abdullahi haƙiƙanin gaskiya akan haka yake, yasa ba sa tare da yoyin su rubuta mutane akan abin da yake shine gaskiya. Shi zai sai ka bar su ka gaya musu saba shari'a da kuka yi, shi isa na rabu da ku kawai ba don wani abu ba. Cewa wa'idin nasu fi hazal mahalli la tanhasiru, al'adun mutane a wannan mahallin na jana'iza na rasuwa ba za ta kididdigu ba. Kowace ƙasa tana da irin nata da irin abubuwan da suke sakawa na al'adu. Sai ce wannan raji'u ila qanunil iktilafi ko ila qanunil iktilafi awaidin nashi, amma an ya ce qanunil iktilafi hal ɗin ba zai shiga ba. Za mu sai mu koma zuwa ƙa'ida ko doka ta saɓa wa al'adun mutanen gari fi zalika a cikin wannan. A ƙa'idar shari'a akwai ƙanun da iktilafi a wa'idin nas, ƙa'idar saɓa wa al'adar mutane. Idan kana tafiya da su aka zo wani guri da i karo da in ka bar su a haka ba za su gyara ba, abubuwa za su ɓaci, to sai ka hau turmin danya, sai ka hau kujerar naƙi, sai ka ce ba za ka bi su a wannan ba. To haka ake yi in an san abin ba zai haifar da matsala ba. Amma idan matsayin nauyin mutum, shi yasa ce kano da ikhtilafi a wa'idin nashi. Akwai ka'ida a shari'a, ba haka kurin ake da ka ba. In ka tafi da ka, wata ran za ka kawo ɓanna da ba a san kanta ba. Akwai ranar da wani malami na jin Muhammadu Ali Asabuni, wanda ya saka wata tafasir, yake cewa wata rana ya je wani babban masallaci a cikin masallatan duniyar musulmi gaba ɗaya,